Barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, barkanmu da warhaka. Yau ma insha Allah muna tare da babban babanmu, babban bako, Dr. Muhammad Baushe ga jihar na ƙasar Najeriya. Yau ma insha Allah malam ya bakunce mu a wannan shiri namu karo na uku insha Allah. Malam, muna muku sanda zuwa. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yau tambayar da na zo da ita, abin da mutane da yawa suke so su sani shine, ko malam zai mana bayani a fayyace menene bambancin maita da kuma miyagu? Shin akwai wani bambanci tsakaninsu, kuma meye alamominsu? Ya mutum zai gane wannan, da kuma hanyoyin da mutum zai bi wajen magance idan hakan ta faru?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai bambanci tsakanin abin da ake cewa maita da kandin baka da kuma hassada.
Na'am.
Ka ji yadda abubuwan suke.
Okay, masha Allah.
Eh.
Na'am.
Abin da ake cewa a'inun shine malamai suke cewa kandin baka.
Aha, na'am.
Wanda shine musulunci ma nuna cewa duk lokacin da ga wani abu ya burge ka, ya baka sha'awa, ka ce barakallah.
Faltubarik. Masha Allah.
In kai haka to abin ba zai samu ciwo ba. Domin akwai wani kissa da aka yi na wani sahabi na kabila ta Bani Asad. Yana wanka, wani ya gan shi sai ya tanka shi, ya ce ka jikin naka akwai kyau. Daga faɗar haka mutumin nan sai ya faɗi su ne ba rai. Aka kai wa manzon Allah labari cewar gashi gashi. Sannan da aka kashi wurin manzon Allah, annabi ya gane ya ce a'a, Allah ma barakta alai, me yasa baka ce barakallahu ba? Ya ce yanzu ku mutane za ku rinka kashe junan ku tun kafin in bar duniya.
Allahu akbar.
Kaga kenan wannan a'inun din yana halakar da ɗan adam.
Baki kenan.
Baki, baki guba ce a baki. Yadda tarifinsa yake, wasu guba ce, wasu a bakinsu yake, idan sun furta kalma Sai ta kama.
sai ta kama.
Sannan wasu abin idansu yake, kamar kaga kamar idan zaki da na kyanwa da na damusa suna da irin wannan. Idan sun ga abin farauta, in sun mai gurnani, in sun zara mar ido, sai ya gaza guduwa, ba zai iya guduwa ba.
Saboda idan nan da suka saka masa.
Wani abu ne yake fitowa kamar tere yake shiga.
To, kenan a mutane ma akwai irin masu haka nan?
Akwai a mutane, su ne masu ainun din.
Kambun baka ko?
Kambun baka kenan.
Masha Allah.
Su yawancin su maza ga ba sa magana sai akan kaddara. Sun yi magana dama Allah kaddara abin sai ya faru.
Sai faru, na'am.
Wani ma bai san yana da abin ba fa.
Amma daga
Wannan shine ake cewa ainun kandun baka. Sai kuma abin da ake cewa maye. Shi maye wani sihiri ne ake tsafi ne. Ba wata baiwa bace, domin na yi zance da sarakunan mayu kala kala. Mun haɗa su a fagen da nake zuwa na yi ruƙiya. Na je wani gu an kawo sarkin mayu yana tsaye. Na ce ya aikinsa, ya yi ya gama, ya ce mayu ne, mutumin yana tsalle bai daina ba. Ina yin karatu sai na samu jinni ya yi bayani kuma ya fita. Mutum ya samu lafiya da izinin Allah.
Masha Allah. Kenan dai maitar ba irin gado ba ne ko wasu ne Allah yake keɓancewa, sihiri ne.
Ba gado Ba gado ba ne.
ne.
Sarkin mayu wajen biyar na fiye da su.
Tsafi ne kawai.
Ɗaya sarkin mayu ya ce min shi yana yaro ana koko a garinsu. Ka samu da kita kokowa ko?
Na'am.
Duk mutumin da yake Najeriya san kokowa ai.
Koko, na'am.
To ana kokowa ya je ya ɗauko ruwa zai kai gidansu, kawai sai ya faɗi ba rai. Aka ɗauko shi aka kawo wasa. A gun kokowar nan sai wani sarkin mayu ya zo ya ba shi magani ya warke. Sai uwar take kuka. Ta ce to ni ga ana cewa babana sarkin mayu ne. Arme ma na rasa. Sai na bar ƙasar mu Nijar na kuma Najeriya na samu miji. To kuma yanzu ga ɗana an ce miji maye zai kai shi. Yaya haka? Shi ne sai ta ɗauko yaron nata ta zo da shi gurin babanta. Ta ce baban nan kai ana ce masa sarkin mayu ne. Kuma ga da kirma na samu arme, kuma ga shi ɗana maye zai kai shi. Sai tsoho ya dariya ce ai ya haɗa mar basarara.
To, wani sirri.
Menene basarara? Wani tsime ne ake a yi girka da aljannu a yi tsafi. Sai a bashi sha ya wanka, shi ya zama maye. Kaga ba baiwa bace.
Ba baiwa bace.
Sihiri ne, Nau'i ne na tsafi.
Tsafi.
Ɗaya kenan. Sai kuma abin da ake ta hasada. Ita hasada mutum ne zai ƙi samun ka na dukiya ko na mulki ko na kuɗi ko na karatu. Malamai ma sun kasa abubuwan uku. An ce akwai wanda yake burin ya samu irin naka kuma kar naka ya ɓata. Akwai kuma wanda yake son nakan ya lalace, in ya so shi ma ya rasa.
Shi ya samu. A shi ma ya rasa kai ya samu.
Eh, wani kuma yana son naka ya lalace shi ya samu.
Shi ya samu.
Ka san wajen kala kala ne. To wannan hasadar da mutum yake wa mutane in yana yi, to wanda kake wa zai iya samun problem.
A cikin harka, in kasuwanci ne, in business ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai abin ya samu matsala ko ya rushe.
Idan kuma mutumin da aka wa hasadan yana da azkar, yana addu'o'i, sai abin ya dawo kanka kai mai hasada.
To.
Kake asara, kana cin baya. To bambancin hasada da maita da a'inun abu guda ne. Shi maye ko mai kambun baka ko a'inun sai ya ganka ido da ido, in ya faɗa abin yake samun ka. Amma hasada ta fi su ƙarfi, ta fi su bala'i.
Ita ko ba mutum bai ganin ka zai iya.
Ƙwarai kuwa, ba sai yana ganin ka ba, ko bai ganka ba, ko ba kwa gari ɗaya ba, in yana mana hasadan sai haudin ya hauka. Ita ta fi maita sharri ai. Shi yasa a cikin Alƙur'ani ma sai aka ce wa min sharri hasidin idza hasada.
Na'am.
Ana neman tsari daga sharrin mai hasada sanda ya hasada.
Sanda ya hasada. Na'am.
Kuma a can wannan hadisin kar ka mance na a'inun da muka yi. Shi ne Bahaushe ne yake gama su ya cakuɗa ce maita.
Na'am.
Ai hadisi Annabi ya ce da akwai wani abin da yake riga kaddara.
Na'am.
To da ainun ya riga kaddara.
Haka ne.
Domin yana sanya mutum kabari kwanan mutum bai kare ba.
Bai kare ba.
Yakan sanya mutum, yakan sanya raƙumi tukunya.
Lokacin yankan Bai yi ba.
lokacin bai yi ba.
Na'am.
Eh, in ka duba tafsiri na Ibn Kasir can ƙarshen wannan suran, wannan aya da aka karo wa in yakadu allazina kafaru.
Da ya
A nan sharhi aka yi sosai. A wannan sharhin an yi bayanin wani mutum yana wuciya da sansa da raƙuminsa, sai wasu suka ce kai malam wannan ai muna son na miya. Suka ce mar.
Eh, a raƙum.
Eh, da ya wuce kan ya taɓa da zai je kawai raƙumi sai ya faɗi. Wannan bakin nasa ya kama.
Ya kama ba ya kama.
Saboda haka duk mutumin da ya tanka ka, ka Ce barakallah, ka riƙe maka ce ya ce tabarakallah.
sai baraka. Na'am.
In bai faɗa ba ya da wannan gubar baka ya zakar ba shikenan.
Ta kama ka.
Sai ciwon kai.
Kenan ya kuke magana kan masu ɗora foton 'ya'yansu a saman status ko Facebook su yaɗa?
Ai wannan babban kuskure ne.
Irin wannan haɗari ne.
In kana ɗora yaro a status ko Facebook, in wani mai ainun ya kalle ya faɗi magana, shikenan sai ya dagule. An taɓa zuwa masabaka fa da wani yaro.
A kasa gane Na'am.
Yayi karatu suka rinka tankaye mutane. Kawai yaro da zo gida shikenan ba fita, ya fi wata 2.
Ba magana.
Ba magana. Sai da aka koma makaranta kuma dab da za a yi hutu ne, sai malami yake tambaya ina ɗalibin nan na yake, aka ce shiru dai. Sai ya tambayi babansa, ya ce ai tun da kuka karatu har yau yana nan.
Kaman baka kama.
To malamin masani ne akan harkoki na ilaci. Da aka kama yaro ya mar adda kawai yaro sai wani ranga ɗagau.
Baki ne kama shi.
Baki ne, saboda a guji baki matsala ce. Dan wasu sukan wayansu ma baki kuma ya kama su.
To uwaye.
Ba wai tsine musu ke ba. Ka riƙa zuga kana yabansa kana mai kyau ne mai tarbiyya na baka ce barakallahu, baka ce Allah maka albarka.
Allah mashi albarka, wannan bakin sai ta
Eh, a shawarce duk lokacin da ko ɗanka ya ma alheri ko matarka ko wani mutumin kirka ce barakallahu, Allah baka albarka, Allah saka da alkhairi.
Kada a zuga shi irin wannan.
Kar a zuga shi, ba a son zuga.
Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi. Ina ga a nan ne muka zo ƙarshen, ba wani bayani malam da zai ƙara ba.
Eh to tunda mun zo ƙarshe ana jiran mu shikenan, sai dai wata mun zo mu yi magana menene rigakafin abin.
Masha Allah.
Menene alamar mutum ma ya kama shi ko baka ya kama shi.
Ko hassada ta To masu Gaskiya ne.
Ka san bai wannan bayanin ba. Sai dai a mana haƙuri sai wani lokaci.
Babu laifi, masu biyan ku cigaba da biyan mu insha Allah za mu dawo da malam insha Allah idan Allah ya kai mu satin sama. Malam zai cigaba da mana bayani daga inda muka tsaya insha Allah, ya gaya mana ya za ka gane ni mai da mai ya kama ni ko hasada ko kambun baka din insha Allah. Kenan wanda suke neman malam gashi lambar ta WhatsApp, sai ku ɗauka tambayi malam abin da kuke buƙata, inda wani taimako malam zai muku insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saturday za mu tafiya, za mu shiga Najeriya.
Insha Allah. Kenan nan da kwana 2 za mu sake gabatar.
Za mu
Insha Allah, babu laifi a ci gaba insha Allah. Assalamu alaikum.